Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 63.
Haka yake.
A cikin wannan shiri kwara 100. Ka san sun ce mana duk abin da ke cikin waɗannan hadisan, musamman Bukhari da Muslim, waɗannan littattafan kwara shida, sun ce duk abin da ke ciki daidai ne, ba kokwanto.
To.
Shi yasa da suka yi mana tambaya 100, muka ce to mu kuma sai mun kawo muku hadisi 100. Kowane hadisi kuma sai mun kawo ayar da ya kareta, tun da kuka ce wai yana fassara aya ne. Ka san asalin abun, mun ce masu waɗannan hadisan a tace, ba kowace magana ce ta annabi ba. Don mi? Saboda annabin nan bayan ya rasu, sahabbai ma sun ƙare, tabi'ai sun ƙare, aka ƙirƙiri su Bukhari da Muslim. To baka iya cewa duk abin da ke ciki ka gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Muka ce to a tace, suka ce a'a, duk abin da ke ciki yana fassara Qur'ani ne. To yau hadisin da zamu kawo, alramma, wata ɓaramɓarama ce da ɓarusa da taɓar gaza da ɓarin baki.
Na'am.
Wai wani sahabi ne, wai yana tafiya kawai sai ya ga wata mata ta taho, wai alwala yau za ya masallaci. Shi sahabin kawai sai ya ga wata mata kawai ta fiddo kirjinta waje. Kawai sai je kama ta yi rungume.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Masallaci ko za ya.
Sahabi kuma.
Sahabi kuma, har ma ga yayo masallaci za ya wajen manzo Allah, kuma ya je ya gaya ma manzo Allah abin da ya yi. Ba mu Sahihu Muslim.
Na'am.
Bari ma mu sa malamin su ya fassara kafin nan. Bari mu karanta lambar hadisin, sai ka je ka duba, sannan sai malamin ya fassara. A daga shi ko albishir kwamfuta ce ba bashi, a daga shi. Sahihu Muslim, alramma, Aljuz'u thani, hadisi na 2763.
Na'am. To.
Bari mu sa malamin su ya fassara tukunna. Hadisi na nawa?
Na
2763. Bismillah.
Shi kuma wannan sahabi ne, ya yi alwala ya tafi masallaci, kawai sai ga wata mata tana tafiya ta fito da nonunanta. Isa ake sa a dinga lullubi. Kawai ba sai rungume matan nan ba, ya mata kiss a nan, ya mata kiss a nan, ya mata a baki, ya mata a goshi, sai kuma subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, sai ya sake ta. Kawai ya zo gaban annabi. Da mutane imani gare su. Zuciya rasulullahi, na yi barna. Wace irin barna kai ce? Wallahi kaji kaji, na rungumi wata mata haka kawai, na mata kiss ne, mata kaza ne, mata kaza. Annabi ce, kana da alwala? Sai je kai alwala. Kai aka alwala, aka zo aka yi sallah da shi. Yace to ka dinga zuwa sallar jami'i.
Kawai shikenan. To yanzu tambaya shine, shin wannan hadisi ku gaya mana amfanin shi a al'ummar musulmi? Me zai koyar da muka zo gaban 'ya'yan mutane da matansu?
Gaskiya ne.
Wai yanzu kai na jama'a ayan ma da wannan hadisi ya kareta, ga sunan birjit cikin Qur'ani. Bari mu karanta lafazin hadisin sai mu biyo da ayoyin. Yace wato an Abdullahi bin Mas'ud anna rajulan asaba min imra'atin qiblatan fa atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam fa zakara zalika lahu, qala fa nazalat hadhihi al-aya innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. Abinda hadisin ya nuna, kamar yadda muka kunna kuka ji malamin su ya fassara, cewa wai kawai wani mutum ne sahabi ya yi alwala ya taho za ya masallaci, kawai ya ga wata mata ta zo wucewa, kawai sai ya ga mamunan sun hito. Kawai yana zuwa sai ya kama ta, wai rungume ta, ya ci gaba da yi mata kiss, kuma wai ya je ya gaya manzon Allah.
Kamar reni.
Kuma Allah ya gaya mana in dai a Qur'ani ne, qul lil mu'minina.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم.
Aka ce qul lil mu'minina, ka gaya wa mu'mine kai annabi Muhammad, ya ghuddu min absarihim, su rumtse idanuwansu, wato su kau da kai, ba rumtse ido irin na ka gaza gani ba, ana nufin ka kau da kai in ka ga wata mata wadda ba taka ba. Wa yahfazu furujahum.
Gaskiya ne.
Kai aka ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ka gama ce kawai ka je ka kama ta ka runguma ka kama mata kiss, kusa da zina ne ko ba kusa bane?
Kusa ne sosai.
Allah ya ce to wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. To aka kuma zaka ce mani sahabi yayi wannan? Ni abin da nake mamaki shine, shin wannan abun gaya mana amfanin da zai mana shi wannan hadisin a cikin addinin musulunci?
Gaskiya ne.
Tsoron Allah zai kara mana? To me amfanin karanta mana shi? Dan mi shi mai Sahihu Muslim ya sa mana shi a cikin littafi ake karantar da mu shi masallaci? Wani amfani zai mana?
Ƙara sakin jiki.
Kuma lalata al'umma ne. Yanzu misali sai ake nuna ma mutum cewa ya je rungumi matai, sahabbai ma sun yi, kuma Allah ya gaya mana wallazi nattaba'uhum bi ihsanin.
Wallahi ƙwarai kuwa.
Ko?
Haka yake.
Kenan hanyar da sahabbai suka bi ita za mu bi. To yanzu ga sahabi an ce ya rungume mata mutane, kuma ba a ce munafiki ba ne. Gashi ma yana gamawa wurin manzon Allah za a yi masallaci, zai je ya bi manzon Allah sallah. To ni amfani wannan hadisin nake so ku gaya mani. Ga ayoyin da ya karyata cikin Qur'ani, to wani amfani zai yi mana?
Gaskiya ne.
In ba lalata mana tarbiyya ba. Kuma yanzu don Allah saurara ka ji, ina amfani ƴaƴanka su riƙa jin wannan magana?
Bai ba.
Al'ummar da kake wa tarbiyya, yanzu jama'a fa suka karanta, da ya karanta hadisin cikin jama'a fa wurin zaka ji sun yi kabbara. Da Allah bari ku ƙara ji, bari ku ƙara ji. Jama'a sun ji daɗi sosai, dan zaka ji sun yi kabbara sun ji daɗi. Bari ka ji, bismillah.
Shi kuma wannan sahabi ne yayi alwala ya tafi masallaci.
A sai kun ji fa inda ya alwala dan ku tabbatar cewa, bismillah.
Shi kuma wannan sahabi ne yayi alwala ya tafi masallaci. Kawai sai ga wata mata tana tafiya ta fito da nonunanta. Shi ake sa a dinga lullubi. Kawai ba sai rungume matan nan ba. Ya mata kiss a nan, ya mata kiss a nan, ya mata a baki, ya mata a goshi, sai kuma subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sai sake ta. Kawai ya zo gaban Annabi. Da mutane imani gare su. Zuciya Rasulullahi, na yi barna. Wace irin barna kai ce? Wallahi kaji kaji, na rungumi wata mata haka kawai. Na mata kiss ne, mata kaza ne, mata kaza. Annabi ce kana da alwala? Sai je kai alwala. Kai aka alwala ka zuwa kai sallah da shi. Yace to ka dinga zuwa sallar jami'i.
To mu kuma Qur'ani sai Allah ce mana a'a, su sahabbai wallazina la yad'una ma Allah.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
يفعل ذلك.
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Kaji gaskiyar labari da aka ce wala taqrabu zina, ba wai ma su yi zina ba, can ce aka yi kusantar ta ma kar su yi, sai Allah ya ba su shaida ya ce ba sa yin. Eh?
Ƙwarai ko.
To bari in gaya maka wani abu. Ina tabbatar maka da ya zama kayi karatu amma wannan karatun bai ƙara ma ƙaunan manzon Allah da sahabbai ba, gara ka zanna jahilinka amma masoyin manzon Allah da sahabbai.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar maka duk karatun da bai ƙara ma son annabi da sahabbai ba, wallahi bai da amfani. Gara ka zanna jahili amma kana ƙaunan manzon Allah, kana ƙaunan sahabbai.
Gaskiya ne.
In tabbatar maka wannan, ka riƙe wannan da kyau.
Haka yake.
Ya zama ilimin da kai kwata kwata bai ma amfani ba kenan. Saboda haka mu aje wannan.
Na'am.
Azramma.
Alhamdulillah.
Fantsami ya mangaru.
Na'am.
E tsa haka mai waƙa ya ce kakka yadda ka canza suna. Abin da ya ce kenan cewa ya fantsami.
Gaskiya ne. Haka yake.
To ni abin da ni mamaki a cikin wannan abun, shi wannan bawan Allah mawaƙi, wato abin da ya ƙara nuna mana cewa su masu ƙarya suna sun mai da su kaɗai ne mutane, kowa banza ne kuma kowa bawa ne. Wannan mai waƙa sama da shekara 20 aikin shi wannan waƙe-waƙen, ya taɓa wanda ya ga dama a harkar waƙa shi, ita ce sana'a shi.
Ƙwarai ko.
Amma wai ba su taɓa fitowa suka yi hafshi ba duk abin da ya taɓa yi, wai sai yanzu da ya taɓa mai ƙarya sunna. To sauran mutane da aka taɓa su duk ba mutane ba ne? Wai sai aka fito ana cewa an soki malamin addini.
Gaskiya ne.
To duk waɗanda aka soka bai yi waƙar da ta ce malam ya ci kuɗin makamai ba?
An yi.
To shi ya aka yi ba ku yi to kuka yi hafshi ba?
Gaskiya ne.
Saboda haka shi ma yana da ka'ida ne, duk wanda ya tsallaka mai jallayi mangare shi yake. Yana da jam'iyyar shi, in ka tsallaka mai jam'iyya ya mangara.
Gaskiya ne.
Ashe ba masu suka kaɗai ke yin mangara ba. To ni abin da nake so in tambaya shine, wai me yasa duk waɗanda ya taɓa taɓawa bai zama laihi ne ba, ba mu gan ku kan mumbari ba, wai sai a riƙa cewa ba daidai ba ne a riƙa cin mutuncin malaman addini? To gaya mana, shi kuma wanda ba malami ba, shi daidai ne a ci mutuncin shi?
Haka suke.
Wannan kalmar nike so in gane me amfaninta, ku riƙa cewa wai ba daidai ba ne a riƙa cin mutuncin malaman addini. To yanzu shi duk wanda ba malamin addini ba, shi mutuncin shi ya halatta kenan a ci?
Gaskiya ne, haka suke nufi.
A cikin doka da Allah ya saukar ta mutunta mutane, inna Allah ya amuru bil adli.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القرب وينهي عن الفحشاء والمنكر والبغي.
Ƙara mani wata aya da ta ce wa qulu lin nas.
وقولوا للناس حسنا.
Ƙara mani wata wa qul li ibadi.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن.
إن الشيطان.
إن الشيطان ينزغ بينهم.
Duk waɗannan ayoyin suna magana ne na mutunta al'umma. Ya ce i'dil wala yajri mannakum.
ولا شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Wannan ayoyin suna magana adalci ne da mutunta al'umma. To amma wai yanzu kawai sai ku ware ku ce wai ana cin mutuncin malaman addini, ba daidai bane a ci mutuncin malaman addini. To duk wanda ba malamin addini ba, shi ya halatta a ci mutuncin shi kuke nufi? Wannan lissafin na kasa gane shi tuntuni, alaramma.
Da baya baya ne.
Lissafin na gaza gane shi.
Rubas ne.
To mai waƙa ne hito ya yi mangara, saboda haka kuma aikin shi ne mangara, ya yi mangare mangare kafin wannan mangare. To ya ake da aka mangare naku? Ai ya kamata tun kayin a zo kan naku sai ku ce ba daidai bane a riƙa cin mutuncin malam mutane.
Gaskiya Ne, ƙwarai ko.
Ba sai malami ba. Ba daidai bane a riƙa cin mutuncin mutane kawai, shikenan. Sai ku zo ku huɗu ba ku tuntuni. Amma yanzu da muka ga an mangari kowa, ba ku taba magana ba, ana mangaran naku kuka fito, muka ce to munafukai ne.
Gaskiya ne.
Eh, munafukai ne, ƙarya kuke yi, ba magana gyara bace, kawai an mangari naku. Kuma inda zaka gane abin su akwai son rai. Shi nasu, ni yanzu da na je wajen Kiristoci a Kano, kuma na je Jos wajen Kirista, kawai sai aka kama hafshi, shi kenan na masussuka ya zama Kirista, ai dama wakilin arna ne.
Tabbas.
Amma shi kuma nasu, kawai sai ga shi ma ya je wajen Kiristoci, an hasko shi a coci, amma kuma suka yi shiru, shi ba a ce ya zama Kirista ba.
Har waƙa aka yi.
Aka yi waƙa ma, aka yi mashi waƙa a wurin, aka wasa shi.
Ƙwarai ko.
Ko ba a yi haka ba?
An yi.
To ya aka yi ba su hito lokacin suka yi lakca suka ce ya zama Kirista ba? Ni kuma da na je sai na zama Kirista. To kuma zan tambaye ku, shi yanzu daga cikin Kiristocin ba suna kawo man ziyara ba nan ni?
Ƙwarai ko.
To ya aka yi ba a ce sun musulunta ba?
Haka ne.
Su ma da aka gansu wuri na ya kamata a ce shikenan sun zama musulmi. To don me ba a ce sun zama musulmi ba, sai ni aka ce na zama Kirista? Huh? A'udhu billahi, a'udhu billahi.
San kai kenan.
Son rai ne kawai. Su a duniya abinda suka iya dama daga tsokana sai hasada.
Haka yake, ƙwarai ko.
Abubuwan nan guda biyu kana cire shi a cikin ƙarya suna ta lalace, ba ta aiki. Daga tsokana Sai hasada.
sai hasada.
Yawa, da an ganka da rufin asiri a ce to wai ina yake samo kuɗi? Wato a gaya ma wurin ka je ka samo, na ƙi faɗi to.
Haka yake ne.
Na ƙiya. Jahili.
Gaskiya ne.
Allah ramma mu yi gaba.
To alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum, da wa muke magana daga ina?
Assalamu alaikum. Na ga mun taro baka da aiki.
Alhamdulillah, da wa muke magana daga ina?
Kana magana sai daga nan birnin Katsina, mai gyara wa tankin lamburi.
To ya ƙoƙari, ya Katsina?
Alhamdulillah, ya rama da godiya.
Amma baka taba samun kira ba sai yau ko?
Wallahi malam, na taɓa samu, ina kan magana caji na ya ƙare.
Allah sarki, Allah sarki. Kai ba mai gyaran waya bane?
Eh, mai gyaran waya ne ƙwarai ko a
To ba ka da samun mai caji sosai wadda take riƙe caji?
Ƙwarai ko.
Wallahi ma Allah, a ranar da aka shiga aka samu ban san haka ba, kawai ta kasance haka.
To ya ƙoƙari, ya jama'a?
Alhamdulillah, ya aiki, ya aiki, ya ka Allah zaka da kai da arma.
Alhamdulillah, muna godiya.
Malam, muna ta godiya gaskiya, alhamdulillah. Ya ana na ta gargaza masu kare sunna.
Eh wallahi suna mangaruwa.
Gaskiya wannan magana saboda su dai sun nuna Qur'ani nan bai cika ba.
Eh, abinda suke nufi kenan, tunda suna ta ina kaza.
To malam, dole Yawa. Wani don da zai Qur'ani ba kaza ba kaza, ai ya nuna bai cika ba kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To malam, Allah ƙara mana dubban dubban ire-iren kuma da kuke kun hidda duniya kowa ya gane.
Gaskiya ne, an gane ai.
Saboda duniya ta waye. Wallahi malam, kowa ya gane. Dan ni yanzu a nan inda nake aiki na yana saboda ni kowane lokaci dai duka.
Ya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, malam, ina yi?
Yawwa, da wa muke magana daga ina?
Muhammad Nasir daga Bauchi a Kubuwanka.
A'a, ka dage kwanan nan ka samu dama.
Wallahi malam, ai gaskiya zuciya na saka sa sosai.
Ka dage San Petro dai shine kwanan nan kuma mangare shi.
Yau ana ji da shiru.
Eh, da shi da Malam Umar Suleiman na Niger.
Eh, ba ya karatu ya kuma an tsari su malam.
Alhamdulillah, duka suna ji kuma suna gaishe ka.
Barci da to fita a leda. Ina da wani tambaya ne malam.
To bismillah, Malam Nasir.
Yawwa, waɗanda amma ga wayancan mutanen ne.
Eh, na'am, saƙon zai shiga, ci gaba.
Kaga Suna ce ma za su ce kai ba musulmi ba. To amma daga cikin su sun yarda da cewar kai musulmi ne. To a tambaya na, ina tsakanin su wa'ancan sun ce, wasu sun ce ba su yarda, wasu sun ce sun yarda. To su wanda suka yarda, matsayin su tsakanin su da wa'ancan?
Na gane. Kamar yanzu mutanen sun kasu kashi biyu ne kenan, wasu sun yarda da musulunci na wasu ba su yarda ba ko? Haka ne kake nufi?
Ya, haka nake ne.
To kamar su waɗanda suka yadda, to me matsayinsu tsakaninsu da wa'ancan?
Eh, me su me suke a wajen su?
Eh, na fahimci tambayar. Wato Alaramma, ka gane tambayar shi?
Na fahimta.
Yawa, abin da yake nufi shine sun yi saɓani ne, ba ma san yi saɓanin a kaina. Ya ce sun yi saɓani ne, wasu sun yarda ni musulmi ne, wasu ba. Cikin su waɗanda suka yi saɓanin ba mai hisabi.
Ba mai hisabi.
Ba kuma mai ansa sallah, ba mai ansa azumi.
Su ma wanda ba su yadda ba da wasa suke.
Eh, su ma ba su yadda, su ma da wasa suke.
Da wasa suke.
Eh, to a batta a ce wasu sun yadda, wasu ba su yadda ba, sai ya ce to me matsayin su su waɗanda suka yadda, to me matsayin su a wurin waɗancan? To bari in ga maka matsayin su ma Nasiru, zan ma ari bakin su in baka albasa. Ya ake cewa zan ari bakin su in ci masu albasa. A yadda abun yake, misali su ɗin ai kaga kashi biyu ne, su ma sun rabu biyu ƙungiya, haka ne?
Akwai Jos, akwai Kaduna.
Yawa, dama da farko ai sai da suka fara kafirta kowa tukunna, suka fidda kowa a musulunci, ba su cin yankan kowa, ba su bin kowa sallah, sai ya zama su kaɗai ne musulmi a tsarin su, haka ne?
Ƙwarai ko.
Tunda sun hidda kowa, sun ce ba ma a rufe mutum makabartar wasu sai tasu.
Ƙwarai da gaske.
To ana nan sai suka rabu biyu, aka yi Jos, aka yi Kaduna. To da aka rabu, sai Jos suka ce 'yan Kaduna kafirai ne, na Kaduna kuma suka ce su ma 'yan Jos kafirai ne. Kenan yanzu sauran wa a musulunci tunda sun kafirta kansu?
A saura.
Ba kuwa.
Ya zama sun hidda kowa a ciki. To dama sun kafirta junansu. Wannan dama abu ne wanda sun aikata shi tuni. Inda a ra'ayinsu ne a ce duk abin da suka faɗi a yadda, to sun hidda kowa. Dan sai da suka hidda kowa, su ma sai suka zo suka hidda kansu.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Abin da ya faru kenan. Amma shi addinin musulunci yana nan, al'ummar musulunci kuma suna nan suna musulunci. Su suka zo suka yi kiɗin su, suka yi rawar su.
Ƙwarai ku.
Wannan shirmen su suka yi, suka gama, har suka kai ga suka hidda kansu. Kaga shi kenan, su ba wanda ya hidda su.
Ƙwarai da gaske. Sannan malam, sai tambaya
Mu kuma a wurin mu, mu yanzu a wurin mu, kana ji ma Nasiru, mu a wurin mu kuma duka musulmi ne, da na ɓangaren Jos ɗin da na ɓangaren Kaduna, kaf a wurin mu musulmi ne.
Gaskiya ne.
Bambanci, su musulmi ne amma waɗanda ba su yadda kowa ya nashi ba, su nuhin su kowa sai ya bari ya je ya yi irin nasu. Musulmi ne fitinannu.
Haka yake.
Fitinannu ne.
Sannan sai tambayar da nake so na yi akan hadisin karan nan.
Na'am.
Da kuma hadisin can da ka karanta mana a baya wanda ake cewa manzon Allah ɗakin da yake yin sallah baya iya miƙewa ƙanƙantar ɗakin. Ka ɗakin take wucewa ta gaban sa, mun yadda a je ba kare ma a gidan ta ɗakin ta gaban ɗakin, cikin ɗakin a gaban su take wuce ko kuma a waje yake sallah take wucewa ta gaban sa?
Eh, ai kaga in ka hada wannan magana da waccan, kaga guda ta rusa guda, tunda hadisin jiya ta ce tana gittawa gaban shi yana sallah.
Ƙwarai ku.
Kuma a wani hadisin kuma aka ce ba wuri, kuma duk guda ɗaya ce don an ce Aisha ce.
Gaskiya.
Ai tuƙa da warwara kenan. Ai su abin da ba sa yi shine ba su yin lissafi, su haɗo can su haɗo can. A lokacin da suka yi abin ba a yi masu tambaya ne, duk abin da suka faɗi yadda ake.
Ba a tambaya. Ai ba aiki da hankali.
Gaskiya ba sa tafakkuri.
Eh, kuma an hana a yi aiki da hankali. Ka san duk wanda yake magana ba a Musa mashi, to sai an yi sa'a ya iya magana.
To ka
In ya zama ya saba yin maganganu, duk inda ya faɗa kawai ba a musawa, to in ya sake radda ya je radda za a tuhume shi, to zai sha mamaki, saboda ya saba faɗin magana, duk abin da aka faɗa ya yadda. To su ma waɗanda suka yi waɗannan hadisan lokacin ba a bincike ne, da sun faɗa, tunda sun riga sun riƙa sunan manzo Allah, sai a yadda.
Gaskiya ne.
To yanzu kuma mun gane ashe ba su yi zamani da annabi ba, ba su yi zamani da sahabbai ba. Saboda haka tunda suka ce a zo a yi addini da abu, to sai mun bincika mu tabbatar shin ya yi daidai da Qur'anin da Annabi Muhammadin ya zo da shi. To in muka ga bai karyata aya ba, to shikenan, wannan bamu da matsala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.